Baba, kawon taya ki.
Ba na so.
Baka bi bayana ka ji meye dalilin da na zauna ba. Kawai sai faɗa, kana min faɗa kamar wata 'yarka.
Kaga dai na farko kun yi wa Allah ne.
Zaro karfan nan ka yi mata.
Inna lillahi wa inna.
Kuna kan yi wa hukuma laifi.
Tun da muke da kai ka taɓa zuwa gidana ka ce a bara zo in gaishe da labai ka kawo wani abu ka bani?
Gashi kuna ƙwarar kanku.
Amma tausayi da jin kai na ɗa da mahaifi ba ne mata shi kwata-kwata.
Ita gyato masu lokacin da na aure ta ko kirgen dangi bata fara ba.
Ba Alhaji Mangal kyan na kware ya auri isassa.
Da ya samari za su ganki su sha'awar ki bare su sha'awar abin da kika kawo sayarwa.
Duk abin da zan yi ni ina yi ne don Allah Ubangiji subhanahu wataala da ya.
Idan da ka yarda da Allah, shin wa yake bayarwa? Allah. To shi ya baka, shi ya karɓa.
Albishir ka shiga gaban mota nan in taka ka muga in baka mutu ba.
Ai mutum bai isa ya kashe mutum ba sai kwanansa ya ƙare.
Wannan kasan me nake gani a ciki kuwa da jirgi da mota duk suna tafiya da ni a slow.
Yaron nan ana nufin bai kwana gida ba kenan? Amma kuma ai na ji motsin su da abin da daddare. La ilaha illallah. Inna lillahi. La ilaha illallah.
Hadarin ƙasa.
Malam, lafiya?
La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai haƙuri, du'a'i makamin mumini. Shi san zuciya in ka biya ta ta ɓaci take. Komai yayi zafi ga yawar rabuwar ka yake. Hadirin ƙasa ya taso, shi ina zan fake.
Ya na gama abinci kuma zaka fita?
Eh, zan je in dawo. Ba wai abincin ne ba zan ci ba. In na da yanzu in Allah ya da zan ci abinci. Kin san makocin nan na jikinsa ya yi tsanani, ba shi da lafiya, Alhaji Abu.
Cabɗi, jikin nasa ya zafi ne haka?
Sosai sosai, in dubi an baka je ta akan lokaci ba za a iya samun matsala.
Amma gaskiya kana duba shi ka dawo ka ci abinci.
Ai ko ta yi aka yi mun a hanya ma ba zan ci ba. Sai na dawo.
Kamar ci mana.
A ni na isa. Wa zai ki a wannan abincin?
To shikenan, sai ka dawo.
To ba wani abu.
Allah kiyaye.
Yau.
Ban daga na gani.
Tun yana ta kukan zuciya har ya fito zahiri. Rabuwa da keke sani zai sana a gallari. Kuma yayi farko kwai ƙarshen sake nazari. Ki haƙuri, rabo da ke da na yi ki sani sai ka bari.
Shi kyau na ɓaure a bar shi haka to na saka ra'ayi. Shi kwa bincike irin wanga tokar ra'ayi.
Sai haƙuri Alhaji, ai haƙuri Hajiya.
Na bar wa
Ba wani bane ya kashe ni ba. Ni na kashe kaina akan soyayyar Zaituna. Ta ce ba ta so.
A garin
Ai haƙuri Alhaji. Sai haƙuri Hajiya, ai haƙuri. Allah ya gafarta masa. A yanzu Alhaji kai haƙuri. Za mu tafi da shi asibiti don a je a yi ɗan abubuwan da za su yi su kuma likitocin. Sai haƙuri, sai haƙuri. A yafe masa.
Na yafe ma, na yafe ma.
Sani a jikin nasa.
Da sauƙi.
Na ƙara afuwa.
Amin.
Na sa kafara ne.
Amin.
Yana kushan maganin?
Yana sha.
Abincin fa?
Ai na da shi ya ci bai samu ya ci ba. Ba ya iya cin abinci.
Sannu sannu. Haka dai za ki riƙa dauriya ana bashi ko yaya ne. Ko ɗan farau farau ya samu da ya sha dai ya sha magani. Allah ta shi kafaɗansa.
Amin.
Likitan ku ya zo?
Ya zo zuwan shi.
Yanzu zan koma sai dai mu wannan da Allah ya.
Zaman duniya sai haƙuri du'a.
Zaituna! Zaituna, wannan kuka na menene? Salamu alaikum. Zaituna! Zaituna! Ke Zaituna! Yau na ci ikon Allah mai ƙarfi na bara. Me ya wannan musabbabin kukan? Ke kika taso kika zo cikin gidan nan. Kika kawo kika ce mijinki ya sake ki. Na ce laifin mai Umar ya miki, kika ce bai miki laifin komai ba. Kuma yanzu ya sake ki, kin dawo gida ya mutu. Ki zo kina kwanciya kina kuka. Yau na ga soyayya kushewa. A'a. To sai ki mutu ki bi shi lahira ku je can ku yi soyayya tunda son sa kike yi. Kina son sa munafika kika ce ya sake ki? Kawai ki zo ki sheni da kuka? Ba na so.
Ba na son wannan koke-koken. Ni ban taɓa ganin yadda aka yi soyayya kushewa ba. Ba na so. Kar kuma yi mun kuka a ɗakin nan.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
A'a. Yaya jikin dai har yanzu?
Sani yaya.
Ikon Allah. Sannu.
Sani yaya.
Sannu yaya.
Yanzu ku fi sabilillahi ba za ku yi wa kanku faɗa ba.
A eh ƙwarai kuwa. To baba, ka ji wai zancen faɗa take mana. Kika san irin uzurin da ya riƙe mu? Mu da muke da uzure-uzure iri-iri a garin nan?
To.
Amma a riƙe mana zancen wai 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 wata guda ba mu zo ba?
Kin ga mu fa shine dan uwanmu baki ba.
A'a, gaya mata dai.
Babu ruwanki, mu dan uwanmu ne.
Zancen dai yan uwa ba a shiga dan zancen yan uwa.
Ke kin zo
Shi Alhaji shine dan uwanmu, ke kuma matarsa ce. Ki zauna a horin minki na matsayin matarsa ce shi Alhaji, ko ba haka ba ne ne?
Haka ne.
Mu dai zagayowa ma muka yi fa za mu wuce. Muka ga cewa bai kamata mu wuce gidan nan ba mu shigo ba. Shikenan kuma ya zo a sa mu a gaba ana mana zancen za a yi mana faɗa?
Yawwa, bakkarere.
A'a. Kai da Allah tun da mun gama maganin jikin nasa yanda
Ya Allah ya ƙara sauƙi. Karere. Ka kare mana irin wannan.
Mun duba mun gani.
Allah ya
Inda ba mu zo gidan kuma ba.
Allah ya
Za a bi mu can din ne a zuwa ce. Ka ce kana ta neman mu, ni na rasa me za ka yi mana a wannan tsarin. Tun wancan lokaci Alhaji tun yana da lafiyarsa ka hana a yi mana alherin nan, ko ba haka ba ne? Yanzu gashi Alhaji ba lafiya, alherin nan dai mun san ba ma ya hannun mu. Ka tattare komai ka riƙe a hannunka, ko ba gaskiya ba? Yanzu ni ba san me kake nufi da mu ba ma gaba ɗaya.
Haka ba suka haɗa baki da Alhaji, so suke kawai Alhaji ya mutu ya aure ta dan a ci gado.
Duk maganganun nan ba abin da ban sani ba. Ba mu fahimce ka ba kamar yaya. Fahimta kuma wace iri kake so mu yi maka? Mu alhajin nan dan uwanmu ne fa, ka zo ka ƙwace shi daga hannunmu gaba ɗaya. Yanzu kuma ka zo da wani sabon salo kamar maganar da kake yi kana zancen wai suna haɗa baki da Ladi. To kaga ko wannan abun ba mai yiwuwa ba ne.
Ina zai yiwu?
In za a canza shawara ma gara a canza shawara. Allah wallahi. Dan mu muka sanya za mu wargatsa wannan lamarin gaba ɗayansa komai ma ya lalace.
Dan mun san ko yanzu Alhaji ya mutu muna da gado.
To dan uwanmu ne.
To.
Ko ba haka ba ne? Ni yanzu ma ban ga dalilin neman mu da yake yi ba.
Mu tafi kawai.
Zo mu tafiyan mu.
Hadarin ƙasa, hadarin ƙasa.
Ɗauko mu wani yaro.
Zaman duniya sai haƙuri, du'a'i makamin mumini. Shi zama na aure haƙuri kowa yake. Shi sai zuciya in ka biya ta ta ɓaci take. Komai yayi zafi ga
Me ya raba ku? Shi yasa kika kashe shi ko? Haka ne mana. Ina kika tura kika aka kashe shi. Kin ga abin da nake so da ke, ki gaya mun gaskiya. Ba na so ya zama kin sha wahala. In kika faɗi gaskiya ba wani abu ne, dan kin tura an kashe shi ai ba wani abu ne. Kin gani? Komai zai iya faruwa kuma za a iya saki. Ki gaya mun gaskiya ya abun yake. Iya abin da kika sani ke. Shi kika sani. A ko
Gidan wasan kuma ni kawai ka mini izini.
Tun yana ta kukan zuciya har ya fito zahiri. Rabuwa da keke sani zai sana a gallari. Kuma yayi Farko kwai ƙarshen sake nazari. Ki haƙuri, rabo da ke da na yi ki sani sai ka bari.
Alhaji Ɗanladi, kaga Allah duk wanda ya man kankara sai dai mai na gumagumai. Allah, ai na itace ake cewa ko to ni na gumagumai zan yi. Allah, ni ne zirnako, Allah, ni ne tinaka ban san gida ba. Bari in gama wannan magana. Allah.
Sai haƙuri.
Ka gani?
Sai haƙuri. Sha'anin jama'a sai haƙuri.
Yau su jama'a zai haƙuri da mu mana, ni sai haƙuri da ni su jama'ar. Amma ni duk wani ai in ka ji an ce wai wani ya haƙuri to kai aka cuta. Ko kuwa? To ni ba wali ba ne, barantana a bani haƙuri. Alƙur'an duk wanda ya taɓa ni Allah sai ya ji ni. Yawwa. Ka ƙyale ni kawai.
Daman na wuce ne na ganku kuna tattaunawa shine na ce bari in tsaya mu gaisa.
Wannan fa akwai renin wayo Allah. In je in sai rogo a zo a yi man gyara da dankali. Babu renin wayon da ya wuce wannan Allah bari in ga ma Alhaji Ɗanladi Allah.
Daman ba wani abu ba ne, yarka ce na je na belinta daga ofis ɗin 'yan sanda. Na to da ita ka ganta nan gata.
Bakar kunamar? Matsatsa kuma bakin tsiya? Ye? A shikenan ana ganta fulfula da rayuwata. Ta yi sanadin mutuwar ɗana ko a shikenan an ja ka da caji ofis. Ina neman haƙƙina a kai ka je ka karɓo ta. Alhaji Usman.
Ina jin.
Ka bar ganin an mana shayi tare ka gane ko? Alƙur'ani Allah duk wanda ya taɓa ni sai ya ji ni. Allah ka bar gajina haka. Yawa ɗan tsoro da ni. Allah ban da kyau. Wallahi ban da kyau. Allah ka kiyaye. Wannan kuma ƴar taka wannan figaggiyar, wannan figaggiya, wannan ƴar bakwala uwa, wannan figaggiya ne. Allah sai na ga bayanta. Nan Allah da ni kuke magana. Allah na ga ma wannan magana.
A ina Alhaji Abubakar?
Ina jin ka.
Ka ma fita daga alhajin yanzu Abubakar zan kira ka.
A to dawafin da na je na yi sai ka je ka ƙwace ladar.
Abubakar zan ce ba zan ce alhajin ba. ‘Yata ba ganta falfala ba ce kuma ina son ta. Kuma kai na fahimci baka yadda da Allah ba. Idan da ka yadda da Allah, shin wa yake bayarwa?
Allah.
To shi ya baka shi ya karɓa.
Albishir ka shiga gaban mota nan in taka ka ga in baka mutu ba. Ye? A zo ma Allah ganganci a zo ɗaure laifi ga Allah? Ye? Neman haƙƙi haramun ne?
Daman tsayawa ne da isa kuma mun gaisa ka ga tafiya ta.
A baki Annabi Musa gudu a zuciyar Fir'auna. Allah. Allah Alhaji Ɗanladi, Allah Alhaji Ɗanladi, ka san Allah, wannan Allah in ban ina tsoron shari'a idan ba rushe maka kai ba ɗan ƙwallo ba Allah, tsoron shari'a ne kawai hana ni. Ɗana kwalle guda, ɗana kwalle guda, a zo a ce an sanadin mutuwa ta wannan. Allah ban so ka bani haƙuri ba Alhaji Ɗanladi, wannan da kake gani Allah, wannan sai na ga bayansa, ya wannan wani efi gagge ya yi.
Sannu yaya.
Sannu yaya.
Gaskiya wannan jikin nasa fa yayi tsanani sosai. Gaskiya yana ga sai an fita da shi waje.
Waje kuma?
Sai an kai shi waje gaskiya.
Waje kuma dakta?
Gaskiya sai an kai shi waje.
To mu kama shi mu kai shi wajen mana.
A dakata, a dakata. Ba ina nufin a kama shi a kai shi waje ba. Ina nufin sai an hau jirgi an kai shi ƙasan Turai, a nan ne za mu samu ingantacciyar lafiyansa da ake nema.
To, wannan kuma ai an zo da wani tsari na daban wanda ya shigo da harkar kashe kuɗi. Yanzu a ce ai ta narka kuɗi hajiya ga ku kuna zaune, Tsakani ga Allah. A ce an rasa yadda za a yi.
Shine ai wannan ai albazaranci ne. Na ce a kira ɗan talaye ɗan sassaƙo maɗaci ɗan ɓauren nan ɗan ararrabin nan a bashi ya ka, amma ce waɗannan ne za su yi mai magani. Yanzu aka je gurin ɗan talaye kawo waɗannan abubuwa ai za a rage.
Ba albazaranci ba ne, amfanin dukiyar kenan.
To yanzu dai in kun gama komai dai ya zama ready, in Abdulmalik ya zo ya same ni a ofis sai mu gama magana in kun ganki shawaran ku.
Dakta dai wannan a sake shawara. Mu wallahi tafiya za mu.
Malam, Allah yau an kafa ta ka taho min da wannan saƙon.
Babu matsala, baki da matsala akan haka.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam Hajjaji Makatu. Yau ke ce a gidan namu?
Wallahi.
Bismillah Allah.
Sai yau ya ga dama ya baki.
Jo ba ƙara ma ni da ku ba?
Au, haka zaki je?
Kwarai da gaske. Gashi kana zaune ka bar rarraje ko irin dan kewaya nan ma ba za a riga a yi ba.
A'a, kuma dan Allah Hajiya banda haka man fi sabilillahi.
Eh, kin bi bayan ko? Ina yini?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ina nan lafiya.
Ya gida?
Ya yaran namu?
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida, ya mutan gida?
Kwana biyu wallahi na ji shiru na ce to.
Ta yi zumunci a kafa yake. Tunda ku to shikenan dai.
To gashi yau na yi shi.
To a iya bincike da kuka yi da tambayoyi da aka yi masa bai ba da ansa ba ko? To abin da nake so yanzu, idan kin je gida ki ce yanzu ina neman sa. Wataƙila ku in ya ƙi gaya muku, ni ba zai ƙi faɗa muku.
Ai daman shi ne ya riga ya sa ma kawai na yanke a zuciyata bari in zo in sanar miki. Kya gaya masa to sai Allah ya sa ma na same shi a gida.
Gaskiya ne wallahi.
In zai yi wani maturka turka ai To
shi ba zai masa ba.
ba komai, ai shi ma ya bar kashi a cikin sa ai ba zai mun
ina ina.
Allah rufa asiri.
Baba kawon ta yaki.
Ba na so.
Baka bi bayana ka ji meye dalilin da na zauna ba. Kawai sai faɗa, kana min faɗa kamar wata 'yarka.
Kaga dai na farko kun yi wa Allah ne.
Zaro karfan nan ka yi mata.
Inna lillahi wa inna.
Kuna kan yi wa hukuma laifi.
Tun da muke da kai ka taɓa zuwa gidana ka ce a bara zo in gaishe da labai ka kawo wani abu ka bani.
Gashi kuna ƙwarar kanku.
Amma tausayi da jin kai na ɗa da mahaifi ba ne mata shi kwata-kwata.
Ita gyato masa lokacin da na aure ta ko kirgen dangi bata fara ba.
Ba Alhaji Mangal kyan na ƙware ya auri isassa.
Da ya samari za su ganki su sha'awar ki bare su sha'awar abin da kika kawo sayarwa.
Duk abin da zan yi ni ina yi ne don Allah Ubangiji subhanahu wataala da ya.
Idan da ka yarda da Allah, shin wa yake bayarwa? Allah.
To shi ya baka shi ya karɓa.
Albishir ka shiga gaban mota nan in taka ka muga in baka mutu ba.
Ai mutum bai isa ya kashe mutum ba sai kwanansa ya ƙare.
Wannan ka san me nake gani a ciki kuwa? Da jirgi da mota duk suna tafiya da ni a sulo.